ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 6 kenan ko 6 ga watan Zulhijja, watan 12 a wannan shekara ta 1425 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 1 shekara ta 2005 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin mai albarka Umdatul Ahkam, wanda kuma shine darasi na 37, haka ne ko? Muna cikin ba kitabul hajji, yau za mu tashi babu talbiya. الحديث الهادي عشر بعد المئتين, wato hadisi na 112, hadisi na 111. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. قال: وكان عبد الله بن عمر يزيد فيها لبيك لبيك وسعديك والخير بيديك والرغباء إليك والعمل. An karɓo wani hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce anna talbiyata Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, talbiyar da aka ji manzon Allah na yi idan ya je aikin haji ko umara, ita ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan haka aka ji manzon Allah yana yi a matsayin talbiya. An fahimta ku? Sawa'un a cikin aikin haji ko a cikin umara. Qala, ya ce wa kana Abdullah Ibn Umar yazidu fiha, wanda ya ruwaito hadisin daga Abdullah dan Umar kenan. Yace amma Abdullah dan Umar yakan ƙara waɗansu kalmomi akan waɗancan, sai ya ce labbaika labbaika wa sa'daik wal khairu bi yadayk war raghba'u ilayka wal amal. Wato Abdullah dan Umar yakan ƙara waɗannan kalmomin wato akan abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ke faɗa, kuma sahabbai ba sai masa inkari ba, ko manzo Allah ya ji shi bai masa inkari ba. Tunda ba masa inkari ba, shi ma ya zama lafazi da talbiya ke. An fahimta ko? To me lafazin labbaika ke nufi? Lafazin labbaika abin da yake nufi amsawa. An gane ko? Labbaika asalinsa masdari ne, amma ya zo akan siga ta musanna, la yuqsadu bihi tasniya wa innama yuqsadu bihi mujarradu takrar, maimaituwar abu. Lokacin da kace labbaika kana nufin ijabatan ba'da ijaba, ansawa bayan ansawa. An fahimta ko? Wato kana tabbatar ma Ubangiji cewa ka amsa kiran da yayi maka. Shailar da Annabi Ibrahim yayi lokacin da Allah ya umarce shi cewa wa azzin fil nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. To ka amsa wannan kira. Labbaika Allahumma labbaik, amsawa ba iyaka ya Ubangiji, na ansa maka ansawa ba iyaka, ansawa bayan ansawa, ina tabbatar da cancantar ka na abauta ta maka kai kadai. Labbaika, na ansa maka, la sharika laka, ba abokin bauta a tattare da kai, ba abokin tarayya tattare da kai. Labbaika, sannan kuma dai na sake ansa maka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, wato da godiya da kuma dangin ni'ima laka duk mallakar ka ne. Wato kai ne ka cancanci a gode maka, Sannan kuma dukkan wata ni'ima da ta zo wa bayi daga gare ka take, mulkin ka. Wal mulka, haka kuma dukkan mulki ma naka, la sharika laka. Kaga kalmomi ne da suka shafi yabo ga Ubangiji da kirari a gare shi da tabbatar masa da cewa shi kadai cancanta abota masa. Mutum zai ta maimaita su. Idan kuma mutum ya ɗauki wancan labbaika wa sa'adaik, wato sai zanto labbaik kamar dai na farko din kenan, wato ansawa bayan ansawa, wa sa'adaika ai musa'adatan ba'da musa'ada, ina neman taimakonka, ina neman taimakonka, na ansa maka zan zo in yi aikin haji ko umara, ina neman taimako da agajinka, dan sai ka taimake ni ne zan iya yi yadda kace. Shine wa sa'adaika din, musa'ada ba'da musa'ada, wato taimako bayan taimako, agaji bayan agaji, kana neman Ubangiji ya taimake ka dan ka sauke wannan nauyi kenan. Wal khairu bi yadayk, dukkan alkhairi a hannunka yake. War raghba'u ilayka wal amal, ar raghba'u ilayka, kwadayi da bayi suke da shi na rahama da jin kai gaba ɗaya ilaika zuwa gare ka ne kai kadai, ba wanda ake kwadaituwa zuwa ga rahamarsa ko zuwa ga jin kansa ko zuwa ga abin da yake hannun shi sai kai kadai, shine war ragba'u ilaika. Wal amalu, dukkan aikin bayi kuma gare ka yake zuwa, kai zaka yi sakamako akai. Waɗannan a taƙaice su ne ma'anoni na waɗannan kalmomi da ko shakka babu sun ƙunshi tauhidi sosai da sosai, sun ƙunshi tauhidi. To wannan kalmomin talbiya kenan. Mafarar talbiya mun faɗa a jiya, mutum zai fara talbiya daga ina? Daga miƙati. Daga lokacin da ya sanya tufafinsa ya kulla niyya ya ce labbaik Allahumma umratan, to kuma sai ya ci gaba da mai talbiya. To ina ne kuma makarar talbiya? Makarar talbiya a umara daban, makarar talbiya a aikin haji daban. Idan a umara ne mutum ya ɗauko wato talbiya tun daga miƙati, inda za ta kare shi ne daga lokacin da ya zo ɗakin Ka'aba. Da ya shigo masallaci mai alfarma sun yi ido hudun ɗakin Allah, shikenan talbiya ta kare. Ina fata an fahimta. To a lokacin nan me ya kamata ya fara yi a masallaci? Me ya kamata ya fara yi? Addu'ar shiga masallaci tukuna. Addu'ar shiga masallaci zai shiga da kafar dama yayi bismillah. Bismillah ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Wannan ita ce addu'ar shiga masallaci. Bismillah, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma aftah li, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Wannan kowane masallaci zaka shiga, na Ka'aba ne, na Madina ne, masallacin Damboa Road ne, na masallacin Kofar Shehu ne, abin da zaka faɗa kenan. To ko kai wannan ko kuma wata daban, an gane ko? Wata daban kamar me? Bismillahil azim. A a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytan ar-rajim. A'udhu billahi al-azim, kaga al-azim, wa biwajhihi al-karim, al-karim a ƙarshe kenan, wa sultanihi al-qadim min ash-shaytan ar-rajim. Ko mutum ya wucin ko mutum ya wannan, duk da su ake shiga masallaci. To idan ka shiga masallacin ɗakin Ka'aba, kana shiga ka ga ɗakin Ka'aba, talbiya ta kare, sai ka yi tahiyatul masjid raka'a biyu, gaisuwar masallaci. Kana gama shi kenan sai ka tashi sai dawafi. An fahimta ko? Idan mun zo wurin da dawafi yake za mu yi bayanin kuma yadda zaka yi. To amma dai mu ɗauka cewa daga lokacin da ka faro talbiya daga miƙati, idan umra ce zaka yi, da ka zo ɗakin Ka'aba talbiya ta yi me? Ka kare, ba kai ba kuma talbiya har ka kare umarka. Idan aikin haji ne ka ɗauka, daga lokacin da ka ɗauki niyyar aikin haji daga masaukinka a Makka, aka je aka kwana a Mina, duk kana ta talbiya. Wace gari 9 ga wata aka tafi Arfa, duk kana talbiya. A Arfa bayan talbiya ka hada da addu'o'i, ka hada da istighfari, ka hada da duk abin da ya kamata a ce kayi, amma dai kuma kana yin talbiya. Aka taho aka kwana a Muzdalifa, duk kana talbiya. Aka waye gari da safe 10 ga wata, ka tashi daga Muzdalifa zuwa Mina dan ka zo ka yi jifa, duk kana talbiya. Kana zuwa wajen jifa na Jamratul Aqaba, to daga lokacin talbiya ta kare.
Sai wani aikin haji kuma in ka sake koma. Sai dai kuma zikiri, sai addu'o'i, sai istighfari, sai salatin annabi, sai sauran ababai. Amma talbiya daga lokacin da ka zo jifa na jamratul Aqaba a ranar sallah, lokacin talbiya ya kare. Ina fata mun fahimta. Mun ji mafarar talbiya, mun ji kuma makarar take.
Karan kallon shi wancan ma zai mutum zai ce cewa Allahumma salli ala rahmatika bayan yayi a'udhu billahi al-azim.
Eh, zai yi.
Bayan ya gama.
A ita kadai ake yi, waccan daban, wannan daban. Kowanne nau'i ne mai zaman kansa. Waccan ta mai Allahu ftah li abwaab rahmatika nau'i ne mai zaman kansa. Wannan a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim nau'i ne shi kuma mai zaman kansa. Ko wancan ko wancan. An fahimci wannan ko? A gaba sai ce babu safaril mar'ati biduni mahram, babin da yake magana dangane da balaguran mace ba tare da muharrami ba. Al-hadithu thani ashara ba'da al-mi'atayn, hadisi na 112, na 200 kai da 12. An Abi Hurairah radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa laylah إلا ومعها ذو محرم. وفي لفظ للبخاري: لا تسافر مسيرة يوم إلا مع ذي محرم. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzo Allah sai da mutum tabbata gare shi ya ce: la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ba ga mace wadda ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar tashin kiyama, an tusafira, ta ce za ta yi tafiya bulaguro, masirata yawmin wa laila, tafiyar da ta kai yini da dare, illa wa ma'aha zu mahram, face tare da ita akwai muharraminta. Muharraminta kuma shine wanda duk a shari'a ta haramta masa ya aure ta, ta yadda har abada ba aure tsakanin su da ita. To kuma kaga wannan dangantaka ce ko ta sama ko ta ƙasa, ko kuma wanda take daidai da ita. Idan an ce ta saman ta gaban mahaifinta ke da kakanta da baban kakanta da kakansa da kakan kakan zuwa har ba iya, bai halatta da ya aure ta ba. An fahimta ko? Idan kuma an ce dangantaka ta kasa da ita, ba ɗanta ba kenan, ɗanta ko ɗan ɗanta ko ɗan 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 ɗanta, duka kenan aiki sai yin kasa in duk ta yi zamani da su, kowanne daga cikin muharramin ta. To daga nan sai wanda yake daidai da ita, kamar wanta ko kaninta, sawa'un uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya, kane uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, waɗanda suna cikin wa muharramanta. Ai ban kare ba, rashin haƙuri sai kawo mai wancan ta haifa. Da an yi haƙuri zai yawo da kafa sa ce me sunan kai, ce wani. Rika haƙuri za mu je kai, amma muna son mu ba abin yadda mutum zai fahimta illa. To daga nan gurin akwai muharrami ta fuskar sarakuntaka. An fahimta ko? Baban mijinta ai muharramin ta ne, tunda ba shi halatta ya aure ta har abada. Ina fata mun fahimta. Mijin yarta shi ma ba sarkinta ba ne ba, ba shi halatta ta aure ta har abada. Da haka shi ma wannan muharramin ta ne. Mace za ta iya yin tafiya da mijin yarta ko baban mijinta, dan dukkan waɗannan muharramanta ne, yadda mahaifinta yadda ɗanta yake muharraminta. Ina fata mun fahimta. Ko kuma wanda yake dangantaka ce ta fuskar shayarwa, tunda manzo Allah ya ce ya haramu min ar-radha'i ma ya haramu min an-nasabi. Dukkan dangantaka, duk abin da ya haramta saboda dangantaka to zai iya haramta saboda shayarwa. Ma'ana idan uwa ta zanto, wato idan ɗanta muharraminta ne, to haka kuma idan da a ce ba ita ce ta haife shi ba, shayar da shi ta yi, shi ma ya zama mai muharraminta. Ko da ba dan dai ta gidan marayu ta je ta ɗauko yaro ta shayar da shi, shikenan ya zama ɗanta. Ina ba ta fahimta. Saboda haka ƴaƴanta wannan ɗan sun zama mai yayye ko kanne gare shi, da haka kuma sun zama mai muharraman su kenan. Ina fatan dai mun fahimta. Amma magana ka cewa wai mace yar uwarta, ai ba a muharrami mace. Mace tana auren mace ne?
To saboda haka dai a nan gurin ba shi halatta mace ta yi tafiya dole sai da muharrami tare da ita. Wa fi lafzin lil Bukhari, a wani lafazi na Imam al-Bukhari, la tusafiru masirata yawmin, wato a madadin a ce yini da kwana, kaga 24 hours kenan, yanzu ya ce tafiyar yini ɗaya ma ba za ta yi ba illa ma'azi maharam, sai tare da muharrami tattare da ita. To me hikimar malam ya kawo wannan hadisin a babin hajji? Wato yana so ya ce mana wato mace ba za ta yi tafiya ba ko da ta aikin hajji ce sai da muharrami tattare da ita. Dan shine hikimar ya kawo hadisin a babin haji, tunda ana maganan tafiya, tafiya kuma kowace irin tafiya ce. Shin za ta tafi ne daga nan zuwa Damaturu, daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Sokoto, daga nan zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Kano, daga Kano zuwa Kaduna, a'a daga nan zuwa Hong Kong, daga nan zuwa Saudiya, daga nan zuwa Madina? Kowace irin tafiya da mace za ta yi dole sai da muharrami tare da ita. Tunda manzo Allah bai bambance tafiya ta aikin haji da wadda ba ta aikin haji ba. To da haka a nan gurin sai malamai suka samu saɓani. Shi dai wannan gashi hadisi zahirud dalala, zahiri yake cewa mace ba za ta yi tafiya ba dole sai da muharrami. Amma su malamai suka hawo sun yi saɓani kan cewa shin idan mace ta rasa muharrami ya za ta yi? Gashi tana da kujerar aikin haji, ga guzuri ga komai, amma ba muharramin da zai raka ta, ba kuma miji da za su tafi tare. Kila ko ba ta da mijin ko akwai mijin amma kuma shi baya da halin tafiya, ko ya nemi izini a wajen aiki ba ba shi izini ba, ko wani abu makamancin haka, wani larura, to ya za ta yi? Shi wasu malamai suka ce babu laifi ta iya tafiya cikin group taro na mata amintattu, ga wance ga wance ga wance ga wance, mata ne da aka san su masu mutunci amintattu. To idan mace bata samu muharrami ba sai ta shiga cikin su tafi tare su dawo tare, da sharadin tare za su tafi tare za su dawo. Kuma ya zanto cewa group din tafiya su mata amintattu, ba wai kawai mata gama gari ba, amintattu waɗanda suke da tarihi mai kyau da kame kai da mutunci. Haka waɗansu malamai suka ce. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai suka ce a'a, manzo Allah ya ce dole sai da muharrami, bai kawo wata amintacciyar mace ba ko mun amincinta, ai ita ma ina muharraminta. Saboda idan aka samu group na mata su biyar za su tafi aikin haji ko za su tafi wani wuri, a ce musu amintattu, ma'ana yanzu an saba manzo Allah su biyar. A madadin ɗayar ta tafi ita kadai ba kowa, da aka ce a karewa, to kowace kuma an ce sai da muharrami. Kaga wannan magana tana da ƙarfi sosai. A hakikanin gaskiya na fi gamsuwa da dalilin malamai da suka ce mace ba za ta je ba sai da muharrami. Suka ce komin kuɗin ta komin wadata ta in ba muharrami aikin hajjin ya faɗi akan ta har sai ranar da aka samu muharrami. To shikenan ga muharrami amma ba ya da kuɗi, wa zai biya masa? Da yawa daga cikin malamai suka ce ita za ta biya mishi. In tana da wadatar da za ta biya wa kanta ta biya ma muharrami su tafi tare, ya zama wajibi ta haka. In kanta kawai za ta iya biya wa ba za ta iya biya wa muharrami shi kuma baya da shi, to aikin hajjin ita ya faɗi a kanta har sai ranar da ta sami yadda za ta biya wa muharramin ko shi in ya samu zai biya su. Ina fata mu fahimta. To wannan ko tafiyar aikin hajji kenan. To kaga amma yanzu da dama muna da sakaci sosai da sosai wajen kula da iyalinmu. Za a ga mutum daga nan matarsa za ta tafi wani gari ganin gida, kawai sai kai ta tasha ya sa ta a mota ta tafiya ta. Yace za ki dawo sai bayan sati ɗaya ko sai bayan kaza. Wani ma ai baya kai ta tasha, ita kawai za ta tafi tasha da kanta. Ta hau dan ataba ne, ta shiga taxi ne, ita dai ta ga dama sai kin dawo kawai.
Kai wa irin wannan in za su tafiya abin da za su yi tafiya tare da ɗanta haka wanda bai gaba abin da
Yaro wanda bai balaga ba ba muharrami ba ne ba, sai mai wayo sosai. Amma yaro ƙarami ai ba zai wadatar ba. An gane ko yaro ƙarami ba zai wadatar ba. To kaga a nan wannan sakaci ne kenan muke. A yanzu kenan duk wanda matarsa daga nan cikin Maiduguri za ta tafi ganin gida ko biyu ko Damaturu daga nan ko Potiskum ko ma ina za ta je, lalle ne tare da muharrami, ko shi ya raka ta idan an je ya dawo a ranar. Ka kai ta gida idan an gaisa a rannan kai kwana ka dawo, ko kuma idan akwai kaninta da zaka hada su, ka kaninta muharraminta ne, ba kai kaninka ba, dan kaninka kai ba muharraminta ba ne. In ka hana ta, in ka hada ta da kaninta an saba Allah su biyu kenan. Ita dai yanzu ba muharrami, kuma sannan ka sa ta keɓanta da wanda ba muharrami ba kuma.
To kuma sai waɗanda suke suna da wadata, sai mutum ya haɗa direba shi kuma da matarsa. Direba shi kaɗai daga shi sai matarka, daga nan zai tuka ta ko ya kai ta Kano ko ya kai ta Damaturu ko Potiskum ko ina ne ya kai ta. Shi ma ta saba Allah ne. Gurgudan distance din da aka ci wajen tafiya din da tsawon awannin da aka kashe, gurgudan yadda aka saba manzon Allah. Ko ka ce ɗar yarka zai je ya ɗauko yarka a makaranta a wani gari ita kaɗai, shi kuma direban shi kaɗai, ko su biyu direban shi kaɗai. Waɗannan da ababai ne wanda sun saba wa wannan hadisi. Saboda kaga akwai buƙatar gyare-gyare sosai a cikin tarbiyyar mu ta addini. Waɗansu ababen mutane sukan yi bisa ga rashin sani, waɗansu kuma akwai sani amma sakaci ne kawai. Wato sakaci da kuma ɗaukan abin ba a bashi muhimmanci sosai sosai ba. Saboda haka ya kamata a kiyaye. Lafazin safar ya shafi tafiya kowace irin tafiya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa lafazin kalmar safar laysa lahu haddun la fil lugha wa la fi shar'i, al-mabni fihi ala al-urf. Wato baya da iyaka, ba wani adadi na kilometers da zaka ce sai in sun kai za a ce sunan tafiyar tafiya, ko a shari'a ko a harshe. Kawai abin da ake ɗauka da shi, menene abin da ya gudana a al'adar garinku, wanda ranar tafiya ce al'adar garinku, idan mutum ya tafiya za a ce ya yi tafiya, yadda za a bambance ta da zuwa unguwa. Mazaunin Maiduguri idan ya tashi ya tafi Bama, za a ce ya yi tafiya ko za a ce ya je unguwa? Ya yi tafiya, balaguro ne kenan. To daga nan zuwa Bama dole mace sai da muharrami kenan. Mazaunin Maiduguri zai je Dambuwa, ya yi tafiya kenan ko ya je unguwa? Kaga tafiya ce, saboda haka dole sai da muharrami kenan matar za ta je can gurin. Sannan kuma a irin wannan tafiyar za ka yi kaso, sannan in ka ga dama kuma da azumi ka iya ajiye azumi. Tantance wannan na sa hukunce hukunce da dama su zo. To amma kana zaune a Maiduguri a Damboa Road, matarka za ta je unguwa Bama Road, kaga nan gurin ai cikin gari ne, unguwa ce ba tafiya ba. Za ta tafi wurin Bolori, duk cikin gari ne, unguwa za ta je. Za ta tafi Bulunkutu, duk cikin gari ne, unguwa za ta je kenan. Duk daga gari cikin gari guda da sunan shi zuwa unguwa, bai zama tafiya ba, ballantana a ce ai kasaro ko a ajiye azumi ko a ce dole sai da muharrami. Wannan ko ita kadai za ta. Amma gari zuwa gari abinda zai ansa sunan tafiya ko balaguro, to shi da dole sai da muharrami. Ina fata mun fahimci wannan. Babul fidiya, babin da yake magana akan fidiya. Alhadithu salisa ashara ba'da al-bi'atayn, hadisi na 213. An Abdullah ibn Ma'qil قال جلست إلى كعب بن عجرة فسألته عن الفدية فقال نزلت في خاصة وهي لكم عامة. An karɓo hadisi daga Abdullah ibn Ma'qil ya ce na zauna wurin Ka'ab ibn Ujra. Shi Ka'ab ibn Ujra yana cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'altuhu an al-fidya, sai na tambaye shi dangane da fidiya, wato dabba da mutum zai yanka dan fansa yayin da ya aikata wani abin da aka ce karkayi a aikin haji. Jiya mun faɗi dangin wasu daga cikin ababen da aka ce karkayi, kamar karkayi farauta, kar ka aske kanka, kar ka yanke almakashinka, kar ka sanya turare, kar ka sanya dinkakin tufafi, kar ka rufe kanka da hula ko rawani ko menene, duk waɗannan karkayi ne. To yayin da mutum ya aikata su zai yi fidiya. To sai na tambaye shi dangane da fidiya, yaya ake yin fidiya? Faqala, sai Ka'ab ibn Ujra ya ce nazalat fiya khassa, ita ayar da take magana akan fidiya ta sauka ne akai na ni a keɓance, wa hiya lakum amma, amma hukuncin ta ya shafi ko duka al'ummar musulmi. Ga labarin yadda ke: humiltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wal qamlu yatanasaru ala wajhi, faqala ma kuntu ara al waj'a balagha bika ma ara aw ma kuntu ura al jahda balagha minka ma ara. An gane ku? Atajidu shatan? Qultu la. Qala fasum thalathata ayyam aw at'im sittata masakin, likulli miskinin nisfu sa'. Wa fi riwayatin amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yut'ima faraqan bayna sittati masakin aw yuhdi shatan Aw yasuma thalathata ayyam. An gane ku? Yace ga abin da ya faru. Humiltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ɗauke ni an kai ni wajen manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi, inji Ka'ab ibn Ujra. Wal qamlu yatanasaru ala wajhi. Kwarkwata saboda yadda ta yi yawa a kaina, su mata da datti ya shiga cikin kwarkwata ta fada, har ma kwarkwatan fadowa take akan fuskata. Ta dame ni, kai ya dame ni a kaina. Fakala, sai manzo Allah ya ce ma kuntu ura alwaja'a balagha bika ma ara. Ban taba tsammanin cutar ta kai maka irin abin da nake gani ba yanzu. Na ɗauka ko kila kwarkwata ɗaya ce ko biyu kawai, amma kwarkwata har tana faɗowa kan fuskar mutum, tana da yawa kenan. Au ko ma kuntu ara ura aljahada balaga minka ma ara. Ban taba tsammanin aljahad wato da yawa jimin fataha shine almashakka, wahala. Amma idan an ce aljuhud to shine alwus'u wa taqa, ikon zartar da abu. Ban taba tsammanin wahalar ta kai maka yadda nake gani ba yanzu. Alwaja radadi ko cuta, amma aljahad wato wahala. Atajidu shatan, shin kana da akuya da zaka iya yankawa? Fa qultu la, sai na ce da shi babu. Qala, sai manzo Allah sai fa sum salasa ayyam. To shike da suke azumin kwana uku. Aw atyam sittata masakin, ko kuma ka ciyar da miskini shida. Li kulli miskinin nisfu sa'a, kowane miskini ka ba shi rabin sa'i. A san sa'i tunda mudannabi nawa yake yin sa'i? Mudannabi huɗu yake yin sa'i. Kaga kowane miskini sai a ba shi mai mudannabi biyu kenan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tana da mutum tabbata gare shi ya umarta Ka'ab ibn Ujra an yut'ima faraqan baina sittati masakin, ya ciyar da farak ɗaya a tsakankanin miskinai shida. To shi farak wani ma'auni ne wanda yake cin sa'i uku. Kaga dai har yanzu mun koma kan tunda sa'i uku za a raba shi ga miskinai shida, kaga kowanne mai zai samu rabin sa'i din da yake nan, kamar wancan ruwaya. Alfarak wato shine salatu asu, sa'i daidai guda uku shine alfarak. Aw yahdi shat, aw yuhdi shatan, ko aw yuhdi shatan, ko kuma ya hadaya ta hanyar yanka akuya, aw ya suma salasa ayyam, ko kuma ya azumin kwana uku. Wato dai abin nufi a nan gurin, tunda an haramta wa mutum yin aski lokacin da yake cikin ƙobara ko aikin haji, har sai in ya kammala sannan ya yi aski ko saisaye. To idan wani dalili ya sa ka aske gashin kanka, to dole sai ka yi fidiya. Fidiyan nan an baka zaɓi, wato ko dai ka yanka dabba, ko ka yi azumin kwana uku, ko ka ciyar da miskinai shida. An gane ku? Shine Allah ce fa man kana minkum maridan aw bihi azam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Dukkan wanda ya kasance baya da lafiya, rashin lafiya ta sassa ya aske gashin kansa, aw bihi azam min ra'sihi, ko akwai wani abu mai cutarwa a kansa, kamar a ce amosa ne ya damu mutum, kaga dole sai ya aske kanshi dan iska ya ratsa, gashi kuma ya ɗauki aikin haji, in ya ce sai na tsaya na sauke zai sha wahala, to a nan kaga zai aske kenan. To fa fidyatun min siyamin, zai fidiya ta hanyar azumi guda uku, aw sadaqatin, ko ya sadaka ga miskinai guda shida, aw nusuk, ko kuma ya yanka dabba. Kaga wancan ayar, wannan hadisin fassara ta ne. Tunda ce sai fidyatun min siyamin, azumi bai faɗi ko kwana nawa ba, aw sadaqatin, ko ya ba da sadaka, bai faɗi sadaka ga mutum nawa ba. Amma a nan sai hadisi ya tantance azumin ana nufin na kwana uku, sadakar ana nufin ciyar da miskini guda shida, kowane ɗaya ka bashi rabin sa'i. Wato kaga kenan ayoyin Alqur'ani suna tafiya tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yin bayanin shari'a.
Ana gashin da aka hana mutum ya taɓa a yayin aikin hajji ko umra. Shin gashin kai kaɗai ne ko kuma duk wata gashi?
Ba sai gashin kai ba, nassi dai ya nuna gashin kai bitansis kenan. Amma kuma malamai sun yi ilhakin dukkan wani gashi a jikin dan adam, ko ba sai ta hanyar askewa ba, ko askewa, ko yankewa da almakashi, ko fincikewa da hannu, da gashin ka, da gashin hamata, da gashin gaba, duk wanda mutum ya aske shi ko ya yanke shi ko ya fincike har ya fita, to lallai fidiya ta kama shi.
Zai ɗaya daga cikin waɗannan ababen guda uku: fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. A'a, wajen tajewa, lokacin da kake taje gashin kanka sai gashi ya tubu, wannan ba da niyya ba ne ba. Baya ɗaukar ma'anan aski, baya ɗaukar ma'anan yankewa, baya ɗaukar ma'anan bincikewa. Ko wajen wanka ko wajen susa, kai kai ya dame ka ka susa, wajen susa sai gashin kai ya fita ɗaya, biyu ko uku, ba wata fidiya a kanka. Tunda maza Allah yana yin wanka kuma yana tuda kansa, sallallahu alaihi wasallam. To kaga dan na yi wanka kenan gashin kai na ya zuba, wannan ba wata fidiya a kai. Amma in aske da niyya, in aske ko sai sayewa ko yankewa, to shi ake magana a kai. Ba dai aske kai ba. Na'am, ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, jawazu halqi sha'ri lil muhrimi ma'a tadarruri bi baqa'ihi wa yufti, wato halaccin mutum ya aske gashi a jikinsa matuƙar in ya bar shi zai cutu, amma kuma zai fidiya. Na biyu, tahrimu akhdhi sha'ri lil muhrimi bila darar, ashe haramun ne mutum ya ce zai aske wani gashi a jikinsa yayin da yake cikin ihrami ba tare da wata cuta ba, haka kadai, walau fada, ko da ya ce bari in aske na ya fidiya din, haramun ne ya haka, sai in larura ta kama sannan ya aske. Na uku, annal afdal fil fidya zabhu shatin, mafifici ta fuskar fidiya shine mutum zai yanka akuya, wa taqsimuha ala fuqara, ya raba naman ga fakirai, fa in lam yajid, in bai samu damar yanka akuya ba, fa siyamu thalathati ayyam, to shine sai ya yi azumin kwana 3, aw it'amu sittati masakin, ko kuma ya ciyar da miskinai guda shida, li kulli miskinin nisfu sa'a, kowane miskini ɗaya ya ba shi rabin sa'i. An gane ku? Wa fi riwayat al-ukhra, a wata riwayar, at-takhyru bayna ath-thalatha, an ba mutum zaɓe ne ba tare da fifita cewa wai akuya ta ci ba. Wa yati tahqiquhu qariban insha Allah, ya ce zai magana akai nan gaba. Na huɗu, kaunu sunnati mufassiratan wa mubayyinatan lil Qur'an, kasancewar sunnar annabi fassara alqur'ani take da kuma bayyana shi. Don ayan nan cikin suratul baqara wannan hadisin yayi bayani cikin fa inna sadaqata al-mazkurata fil aya mujmala, an ambaci sadaka a cikin ayar da muka karanto a jumlace, bayyana al-hadith, sai hadisi ya bayyana. Na biyar, zahirul hadith anna nisfa sa'i yukhraju sawa'un kana min burrin am ghairi, wato wannan nisbin sa'i, rabin sa'i shine za a bayar, sawa'un alkama ce ko kuma wani abincin ne daban ba alkama ba. Wa huwa mazhabu Malik, haka mazhabin Imam Malik yake, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa riwayatan an Ahmad, da riwaya daga Imam Ahmad, wa huwa sahih. Wannan ko shine zance sahihi da zahir al-hadith, saboda ya dace da zahirin hadisi. Amma al-mashhur min mazhabi Ahmad, amma abin da yafi shahara a mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, fa yujzi'u muddun min bur, wato idan mutum ya ba da mudu guda ɗaya daga alkama ya wadatar, ba sai ya kai mudu biyu ba, aw nisfu sa'in min ghairihi, ko kuma mudu biyu in wani dangin kayan abinci ne. Kaga ai ba su da wata hujja wannan rarrabe cewa in alkama ce mudu ɗaya, in wani dangin abinci ne sai kawo mudu biyu. A nasta hadisi bai ce haka ba. Na shida, zahirun nusus nuzul al-ayati ba'da fatwa an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. A zahiri ayat ta sauka ne bayan annabi ya riga ya ba da fatawa. Fatakunu al-ayatu mu'ayyidatan lil wahyi alladhi la yutla, wato sai ayar ta zanto tana ƙarfafa wahayin da ba a tilawarsa. Wahayin da ba a tilawarsa shine hadisi. Wato Ka'ab bin Ujra ya zata ga manzo Allah, me za a yi? Sai manzo Allah ce je kai kaza. Bayan ya gama wannan kuma sai ayar ta sauka, fa fidatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, dan ta ƙarfafa fitawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na bakwai, fihi ra'afatun nabi sallallahu alaihi wasallam, yadda annabi ke da tausayi, bai ce ba ai ba hali kai aski dole sai ka kai sai ka kammala aikin hajjin ka, ai da ya wahala da yawa. Na takwas, wa fihi tafaqqudul amiri wal qa'id ahwal ra'iyyati, ana buƙatar sarki ko kwamandan yaki ko shugaban yan sanda ko shugaban dukkan wani ma'aikata ya rinka bibitan na kasa wani hali suke. Dan gashi manzon Allah ya ce Yace zuwa aka ba shi labari Ka'ab bin Ujra ba da lafiya. Me yasa bai aka ce ai yana ta susa kansa kamar akwai wani abu. Sai ce aje a kawo shi. Sai aka je aka kawo shi. Ana kawo shi manzo Allah ce ban yi tsammanin abin ya kai yadda na gani ɗin nan ba. Kaga ita kanta wannan kalmar sai ka ji dan sauƙi jikin ka idan an faɗa ma ita. A ce wani kurku ya sha wahala ko an yi masa rauni ko abin da a ce kwamishinan akwai da ce a kawo shi a kawo shi, Allah sun haka abin ya kai, ban yi tsammanin abin ya kai haka ba, dan Allah ya zai ji. Ai ba wai kwamishinan akwai ko DPO ya faɗa na kasa da shi haka zai ji daɗi. To yadda shugabancin annabi yake kenan, bibitar na kasa ya suke ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Na tara, alhaqa ulama'u bi halqi ar-ra's taqlim al-azfar. Malamai suka ce yadda nasi ya tabbata akan yanke aske gashi, to haka inda mutum zai yanke farce shi ma hukuncin sa kenan. Wasibi haka turare, wal lubsi haka tufafi in mutum zai sanya tufafi dinkakke, bi jami'i taraffuhi fi kullin minha wa tusamma fidyatul adha. Wato abin da yasa suka ce da yanke farce da sanya turare da sanya tufafi duk hukuncin su ɗaya da aske gashin kai. Yadda in ka aske gashin ka za a ce za ka yi fidiya, haka in ka sanya turare ko ka yanke farce ko ka sanya dinkaki tufafi, suka ce abin da yasa kowanne ana yin shi ne dan a ji daɗi, shine bi jami'i taraffuhi fi kullin minha. Kowanne akwai ɗan rafahiyya, akwai ɗan jin daɗi a ciki. Dai idan aka aske kan sai ka ji wasai, haka in ka sa turare sai ka ji wani farin ciki. To yadda a kan da ka aske kai ka ji daɗi aka ce ka fidiya, to haka idan ka sanya turare ma haka. Haka idan ka yanke farcen hannunka sai ka ji daɗi, baka jin kunyar gaisa da mutane idan baka da zako da kwan farce. Akwai attarafu. Wato hakikanin gaskiya yadda lamarin yake, ko shakka babu wanda yake cikin ihrami ba zai sanya turare ba, ba zai sanya dinkakken tufafi ba, ba zai kuma yanke farce ba. Amma idan mutum ya yi su a ce sai ya yi fidiya, to nassi bai zo a kansu ba, kawai an haɗa su ne da aski. Aski ne kaɗai nassi ya zo a kansu. Ina fata an fahimta. To shi yasa waɗansu fuka hawan suna ganin idan kai wancan bai kayan sabo, amma ba za a ce sai kai yanka ba. Sai nassi yana magana akan aski, kuma manzo Allah baya mun ba zai manta da wani abu na shari'a ba sai Allah ya sanatar da shi. Allah ko baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. In har akwai buƙatar a ce in na yanke farce sai na yi fidiya, to ya kamata nassi ya zo irin yadda ya zo akan aski. Saboda kaga kenan cewa idan ka sanya turare, idan ka aske, idan ka yanke farce sai ka yi fidiya, nassi ne ko kiyasi? Kiyasi. Ba nassi ba ne. Kenan. ورد في بعض الأحاديث أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بكعب وبعضها أنه حمل إليه. Ya zo a wani sashi na riwayoyin wannan hadisi manzon Allah ya wuce ya samu Ka'ab cikin wannan hali. A wani sashi na riwaya kuma an ce a'a, manzon Allah na inda yake aka ɗauko Ka'ab din aka kawo shi. To me wannan ke nuna wa? Wa jumi'a bainahum wa jama'a bainahum al-ulama, malamai suka hada waɗannan hadisai bi annahu marra bihi awwalan thumma talabahu fa umila ilayhi. Ya zo ya gan shi kan, amma bai tsaya ya kare masa kallo, bayan ya je inda ya zauna sai ce a kawo min shi in gan shi. Suka ce duka guda biyun ya faru kenan. Na 11, yajuzu al-halqu qabla at-takfiri wa ba'dahu. Idan wata uzuri ya kama nan lalle na san zan yi aski, to ya halatta in yi kafara tun ma kafin in yi aski, in yi fidiya din tun kafin in je in yi aski, ko kuma in bari sai na gama sai na yi aski sannan in yi fidiya din, duk ɗaya ne. Ka kafara da yamini, kaman kafara ta rantsuwa. Kai ne ka rantse cewa ba za ka je wuri kaza ba, daga baya sai ka ga akwai maslaha wajen zuwa, sai kai da tokan yanzu zan tafi, to sai ka iya yin kafara rantsuwan tun ma kafin ka je wurin, ba wai sai in ka je din ba. Eh, tajuzu qabla al-hinsi wa ba'dahu. Wato ya halatta mutum ya yi kafara kafin warware rantsuwa ko kuma bayan ya warware. Na 12, sababu nuzul al-aya faman kana minkum maridan ila qadiyatu Ka'ab bin Ujra. Mun fahimci cewa ashe sababin sauka wannan aya abin da ya shafi Ka'ab bin Ujra ne, walakinnaha amma, sai dai kuma hukuncin ta ya zama ga kowa ga kowa cikin musulmai, li'anna al-ibrata bi umumi al-lafzi la bi khusus as-sabab.
Wannan tahqiqu takhayyur fil kafara bai shafe mu sosai ba, mu dai mun gamsu akan cewa aya ta ce fa fidatin min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Babu hurmati Makka, babin da yake magana akan alfarman Makka. الحديث الرابع عشر بعد المئتين، حديث نتري بيو. عن أبي شريح خويلد بن عمرو الخزاعي العدوي رضي الله عنه أنه قال لعمرو بن سعيد بن العاص وهو يبعث البعوث إلى مكة. أن كربو حديث أبو شريح، ويا أبو شريح هنا خويلد ابن عمرو الخزاعي العدوي، خويلد ابن عمرو wanda ke dan kabilar Banu Khuza'a al-Adawi radiyallahu anhu, annahu qala li Amr bin Sa'id bin al-As, li Amr bin Sa'id bin al-As, ya fada wa Amr bin Sa'id ibn al-As wa huwa yab'ath al-bu'uth ila Makka, yayin da yake tura wakilai zuwa Makka. Yace da shi: "Izan li ayyuhal amiru an uhaddithaka qawlan قام به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الغد من يوم الفتح، فسمعته أذناي ووعاه قلبي وأبصرته عيناي حين تكلم به." Wato shi ya ga Amr bin Sa'id ibn al-As zai tura mutane zuwa Makka, za su je wani aiki ko kuma wani abin da ya tura su su yi. Sai ce: "Izan li ayyuhal amir, ranka ya daɗe, kamar izini mana, an uhaddisaka qawlan, in faɗa maka wata magana, wani zance, kama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya tsaya ya faɗa wa mutane shi, al-ghada min yawm al-fath, ranar da aka buɗe Maka da safe. Fa sami'atu udunaya, kunnuwa na biyu sun ji wannan magana ta manzon Allah, wa wa'ahu qalbi, zuciyata ta haddace shi, wa absaratu aynaya hina takallama bihi, kuma idanuna suna kallon annabi lokacin da ya faɗi. Wato ya yi amfani da dukkan kafofi na ɗaukar labari. Ido yana ɗaukan hoto ko sauti, kunne yana ɗaukan mai, yana ɗaukan sauti, sannan kuma zuciya tana ƙoƙarin kiyaye. Dama ai waɗannan da su ake amfani wajen ilimi. Allah ce: "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an." Ai ku kowa cikin ku bai san komai ba. To sai aka yaya? Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Da Allah ya ba ku ji, ya ba ku gani, ya sa muku zuciya don ta zanto taska ta ajiye ilimi. To din taskance ma'lumat, dukkan wani information a zuciya ake ajiye. To kaga ya amfani da dukkan wannan, ya zura manzon Allah ido, sannan kuma ya buɗe kunnensa, sannan kuma zuciyarsa na ƙoƙarin haddace mai manzon Allah ya faɗa. Kaga an tabbata yake bai wa shugaba cewa abin da zan faɗa ma ba son zuciyata ba ne ba, zan isar ma abin da na ji ne na gani daga bakin manzon Allah. Kaga kuma a nan gurin ladabi tsakanin shugaba da ake shugabanta, ba haka kawai ya zo yayi masa magana ba sai ce: "Izan li ayyuhal amir, ba ni izini in faɗa maka, in ka yi izini in faɗa, in baka yi izini ba in yi shiru." Kaga shugabanci kenan a tsari na musulunci. Annahu hamidallaha wa asna alayhi, lalle manzon Allah ya gode ma Allah, ya yabe shi. Thumma qala, sannan ya ce: "Inna Makkata harramaha Allah ta'ala yawma khalaqa as-samawati wal ard." Hurumin Makka Ubangiji ta'ala ya haramta shi tun ranan da ya halitta sammai da ƙasa, ba wai a zuwa na ba ne aka haramta shi. Walam yuharrimha an-nas, ba wai mutane ne suka haramta hurumin Makka ba. Fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, ba shi halatta ga dukkan mutumin da yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe, an yasfika biha daman, ya ce zai zubar da jini a Makka. Wala ya'dida biha shajara, ya ce zai yanke ko zai sare wata bishiya a Makka. Fa in ahadun tarakhasa bi qitali rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqulu, idan wani ya ce a a ya halatta zubar da jini dan ko ba komai, ai manzon Allah ma da ya shiga Makka ya ce a zubar da jinin wani. Dan an ya nemi Ibn Khatal, wani mutum da ya cutar da musulunci, aka ce ga sun ya ya makalkale ɗakin Ka'aba ya rungume shi, ko a ƙyale shi? Manzo Allah ce ko ya riƙe ɗakin Ka'aba ya rungume, ku kashe shi, saboda ya cutar da musulunci. To wani kila ya zo ya ce a'a, ya za ku ce kar mu zubar da jini? I ga manzon Allah ya sa an zubar da jini. Shine nan gurin yake cewa fa in ahadun tarakhasa, idan wani ya so ya ba da rangwame cewa a iya yin kisa, Hujjarsa shine bi qital Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai manzon Allah yayi umarni an kashe wani a Makka, tare da cewa Makka ta hurumin ta kuma haramun ne a ce a zubar da jini a ciki. Fa qulu, ku ce da shi, inna Allah azina li rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yayi izini ga manzon Allah kadai, wa lam ya'zan lakum, bai muku izini ba ku ɗaiɗaikun mutane. Wa innama azina li rasulihi sa'atan min nahar, kuma ko da manzon Allah din an ce masa an baka awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi ko minti 30, yi abin da za ka yi, kashe wanda kake gani ya cancanta a kashe shi, an halatta maka wannan minti 30 da in sun wuce kuma haramci ya dawo. Ko da manzon Allah ba gaba ɗaya aka buɗe masa maka. Ina fata an fahimta. Wa qad adat hurmatuha al-yawma, alfarman Makka ta sake dawowa yau, ka hurmatiha bil amsi, kamar alfarmar ta ajiya. Ma'ana yadda da can take an haramta yin kisa a cikin ta, yau ma an haramta kisa a ciki. Abin da ya faru cewa manzon Allah ya kai a kashe wani, wannan kususiyya ce nashi, kuma shi din ma ko da yinin ma gaba ɗaya ba a halatta masa ba, kawai wata ƴar sa'a ce guda a cikin yini. Falli yuballighi shahidul ghaiba, wanda yake nan fa ya sanar da wanda baya nan, wannan shine saƙon. Abinda wannan mutum ke faɗa kenan a gaban sarki, ya ce yi mun izini in faɗa. Shi kuma sarkin ya masa izini ya faɗa. Dan gwamnati ta Allah da Annabi sai idan fara ta Allah da Annabi sai ba ta cewa kar a faɗi saƙon manzon Allah, sai faɗi. Ina fata mun fahimta. Dan kaga an ce kar a faɗa to ba gaskiya ke. Amma idan mai mulki ya sa akan daidai yake kenan sai ya ce a ta faɗa. Faqila li Abi Shuraih, sai aka ce da Abu Shuraih, ma qala laka Amru, da ka faɗa wannan magana mai Amru ya ce da kai? Kaji waɗanda suke da sai gobe da ka faɗa ya sarki ya ce me ya ce da kai? Da ya kawo wannan hadisi, to mutum ko kisan kai yayi bai kamata a kashe shi a Makka ba. Dole sai dai in ya fita wani garin. In dai kashe wani ya je gudu a Makka to sai a zura masa ido. Akwai malaman kuma da suka baka ka suka ce ba hali a kashe shi a Makka, sai a bari sai ya fito daga Makka. Sai dai kawai yadda za a yi a sa masa takunkumi, a hana shi ci, a hana shi sha, har wahala ta sa ya ce to bari ko Jidda zan tafi ne, da ya tafi Jiddan sai a bi shi a kashe shi a can. Amma ce a cikin Makka dai ba zai yi ba, dan a fahimta su an haramta wannan. Ko da manzon Allah sa'a ce min nahar. To shi wannan sarkin da aka isarwa hadisin ya ce wannan hadisin da ka kawo na san shi, amma ina son kar ka bashi ma'anar da ba ita manzon Allah yake nufi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin kisa a Makka ne idan babu wani haƙƙi, amma dukkan wanda ya je keta alfarman musulunci ya zo buya a Makka, to alfarman Makka ba za ta bashi tsaro ba. Shi ne ke zuwa innal harama, hurumin Makka, la yu'idu asiyan, baya ba da kariya ga mai sabo. Ma'ana duk wanda ya sha giya za mu masa bulala 40 ko a cikin Makka. Duk wanda ya kasafi za mu masa bulala 80 ko a cikin Makka. Duk wanda ya zina in saurayi ne za mu masa bulala 100 ko a Makka ne. Duk wanda ya zina in magidanci ne za mu jefe shi. Har alfarman Makka ba ta ba da kariya ga mai sabo. Wala farra bidamin, ko wanda ya gudu da jinin wani, ya kashe wani sai ya gudo maka ya zo ya buya, shine farra bidamin, shi ma dole za a kama shi a kashe shi. An gane ku? Wala farran bi kharaba, ko kuma wanda ya sata ya gudu. Al kharaba bil kha'il mu'jama war ra al muhmala, qila al khiyana, a wani kaulan an ce ita ce al khiyana, wa qila al baliya, wa qila at tuhuma, a wani kaulan an ce ita ce tuhuma, wato mutumin da ya gudu da tuhuma a kansa. Ma yu'khadhu min al hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, ifadatul ilmi fi waqtil haja, fi waqtil hajati ilayhi, wa hiya munasabatuhu li'annahu qabla, wato mutum ya isar da ilimi, ya fa'idantar da ilimi a daidai lokacin da ake buƙatar shi. Yana daga cikin abin da ya kamata mai koyarwa ya lura da shi. Kana tare da wani dan uwa sai yake alwala, sai ka ga yayi kuskure a cikin alwalar, to kar ka ce bari in bari sai an zo karatu da magariba na faɗa. A'a, a nan take zaka faɗa masa kuskuren, dan a lokacin aka fi buƙatuwa da ilimin game da wannan mutumin. Duk wanda kaga yayi ba daidai ba, to a wannan lokacin kar ka yi jinkiri da yawa, sai kai ƙoƙarin gyara masa abin da yake daidai din ta hanyar da zai iya karɓa. Sannan idan azumi ya zo sai ya zanto cewa dab da za a shiga azumi, wa'azozi Da faɗakarwa a masallatai duk ta shafi mai azumi. Idan aikin hajji ya zo, lokacin da faɗakarwa a masallatai, programs a rediyo da talabijin, duk sai su shafi aikin hajji. Idan laye ta zo, haka ya kamata a yi. Wato a fa'idantar da mutane ilimi a daidai lokacin da suke da bukatuwa zuwa gare shi. Wato bukatuwar mutane kuma zuwa ga ilimi, ba su ne za su ce a mu muna son kai mana kaza ba. A kai ne zaka fahimci lalle suna da kishirwar su san kaza. A kila ka iya zuwa ka ce me za mu tattauna a kai, wani ya daga hannu ya ce guru da laya, wani ya daga hannu ya ce hukuncin jana'iza, wani ya daga hannu ya ce kaza. Amma kai za ga me yafi dacewa su sani a wannan lokacin, kai za ka kalli wannan. Amma ba wai su za su faɗi buƙatar su da kansu ba. In har za su iya faɗin buƙatar su da kansu, kai me amfanin zuwan ka wajen? Ina fata an fahimta. Wato dole malami zai riƙa, duk mai wa'azi mai da'awa zai riƙa kiwatar me ya kamata mutane na su sani, me ya kamata al'umma ta su sani, wata kishirwa suke ciki, me suke buƙata, sai ya sanar da su abin a daidai lokacin da buƙatar abin ta tsananta. Na'am. A nan take za a gyara. Ba a kama ba a masallaci? A sai ka maimaita, ko shi liman in ya farga sai ya maimaita kada kamata salatu, ya faɗa haka, ba sai ya ce kuskure kai ba, ayin idan ya gyara haka zai. Wato akwai dabaru sosai na gyara mutum gyara, na gyara mutum gyara. Ina fata an fahimta. Wato kuma irin wannan ya fi tasiri. Akwai wani malamin mu, Professor Abdul Basir Badar. Wato lokacin muna jami'a shekara ta ɗaya, kalmar mauhiba, al-mauhiba, wani ɗalibi sai yake ce mata mohiba, mohiba. To ya ji kuma ya san kuskure ne, ba mohiba za a ce ba, sai dai mauhiba. Da ya faɗa ya ce me kace? Sai ya ce mohiba. Ya ce kana nufin mauhiba? Kaga da wayo ne. Kana nufin mauhiba? Eh, mauhiba, mauhiba, na fahimci abin da kake nufi, mauhiba. Kaga ba ya ce kuskure kai ba, amma shi ɗalibin tun da wayo zai tafa. Na biyu, nushu wulatul umur, a sai shugabanni ana musu nasiha, wa an yakuna zalika bi lutfin walin, sai dai za a yi da harshe mai taushi ba da kautin harshe ba, li'annahu anjahu fil maqsud, domin wannan yafi bayar da nasara wajen cimma abin da ake so a samu. Na uku, ta'kidul khabar bima yashtabihu bima yuthbituhu wa yu'ayyiduhu, wato ƙarfafa labari da abin da aka san zai tabbatar da shi ya karfafe shi, min bayanin turkul wasiqa, ta hanyoyi waɗanda suke ƙarfafa labari. Da ya zo ya ce na ji manzan Allah, kunnuwa na sun ji shi, idanuna sun gan shi, zuciyata ta haddace mai faɗa. Duk wannan me yake so? Abin nan da zai faɗa a gaskata shi cewa ba jita jita ba ne ba. To ya halatta ko labari zaka bayar, in dai labari na da muhimmanci, ka faɗa wa mutane shi ta hanyoyin da ka san za su gamsu, ba shakka kake ba. Dai idan ka zo kana isar da addinin musulunci, sai aka ga cikin magana ka kai ma kamar shakka shakka haka, kamar mutumin nan ko shi ma dai bai yarda da kanshi ba dai sosai sosai. Amma kana faɗar shi da ƙarfi, kana furta nassi yadda yake, to kowa sai ji cewa eh, kana da cikakken confidence akan abin da kake faɗa, ba wai sama sama ba ne ba. Ina fata an fahimta. Allati wasala minha, wato hanyoyin da labarin ya zo ta su, li kaunihi sami'ahu bi nafsihi aw takarrara alayhi aw shahada al-hadith aw naqalahu an thiqa wa nahu dhalika. Wato mutum ya faɗa abin da ya ce, ko dai ya nuna cewa ya ji da kunnensa, ko abin ya maimaito a gabana, ko kuma a'a na halarci abin lokacin da yake faruwa, ko kuma a'a wanda ya bani labarin amintacce ne, wani hau zalika da dai sauran hanyoyi da ya kamata ka ƙarfafa labarin ka da shi. Ya halatta cikin musulunci yin haka. Na huɗu, albada'atu bil hamdi was sana'i ala Allah ta'ala, farawa da godiya da yabo ga Ubangiji fil khutabi wal mukhatabat, yayin da mutum zai hutuba ko fadakarwa, war rasail wa ghairiha, ko zai rubuta wasiqa, min al kalam al muhim cikin wa ghairiha, da wadansu su, min al kalam al muhim, cikin zance mai amfani ko mai muhimmanci. Na biyar, tahrimullahi li Makkah munzu khalqi samawati wal ard, yadda Allah ya haramta alfarman Makka tun lokacin da aka halicci sammai da ƙasa. Wato wai ba wai cikin garin Makka fa ake nufi ba. Hurumi ne wurin. Idan an ce hurumi, kamar wata iyaka, kamar wani shinge. Tun kafin ka kai Maka, idan ka shiga mota daga Jidda, zaka zo wani wuri inda an sanya katon signboard wanda ake cewa banda musulmi, ai banda wanda ba musulmi ba. To tun daga wannan wurin har ka je Makka, har ka je Mina, duk yana cikin hurumin Makka. Har Muzdalifa duk suna cikin Hurumin Makka. Arafa ce kawai ba ta cikin hurumi, amma duka waɗannan wuraren suna cikin hurumi. Kaga ya shafi Makka da wani fili ma a bayan garin Makka mai yawa. Allah ya keɓance wurin ya baki wata daraja ta musamman. Yayin da ka shiga wannan boda din, nufi na zunubi idan ka yi nufin a zuci sai an kama ka da shi, ba wai ka aikata ba. Ka ko idan kana nan ko kana wani wuri daban, niyyar za ka yi baya sa a kama ka da laifin sai in ka yi sai in ka aikata. Amma ban da tan wa man yuridu bihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqihu min azabin alim. Shi yasa lokacin da manzo Allah zai wa mutane huɗu ba yake cewa da su, kun san wannan wani yini ne yau? Suka ce 10 ga watan Zulhijja. Kun san wani wata ne? Suka ce watan Zulhijja kuma. Yace kuma kun san ina ne muke? Suka ce Makka. Yace to Ubangiji ta'ala ya haramta muku cin dukiyoyin junanku da zubar da jinin junanku da cin mutuncin junanku kamar harancin wannan yinin a cikin wannan watan a cikin wannan garin. Sai da manzo Allah ya tambaye su, da wani sahabi ya ce da manzo Allah ya ce kun san wani wata ne wannan? A wata riwaya ce sai muka yi shiru, sai muka yi tsammanin ko ya ambace shi da wani suna ba watan Zulhijja ba, sai ce ba Zulhijja ba ne, muka ce shine. Kun san yau wace rana ce? Sun san 10 ga wata ne, amma sai suka yi shiru, kar su je su ce 10 ga wata a ce ai an canja masa suna a wahayi. Sai suka jira manzo Allah ce ba 10 ga wata ba, kun san wani gari ne nan? Sun san Makka ce, tun da Mina duk yana cikin Makka, hurumin duk ɗaya ne. Yace alaysatul balda, da haka albalda kamar da Allah ya ambace cikin Alqur'ani, inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda. Albalda din kaga maka alaysatul balda, ba wai garin Makka ba kenan? Suka ce eh nan ne. Yace to Ubangiji ya haramta muku ku ci dukiyar junan ku ko ta hanyar sata ko ƙwace ko fashi ko handama da babakere ko ku zubar da mutuncin junan ko zubar da jinin junan ku kamar haramcin wannan yinin a wannan garin a wannan wata. Kaga ai abun ba ƙarami ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. Na'am.
Arfa ne kawai ba ta cikin hurumi na Makka.
Arfa ba ta ciki.
Sa'ayi da sauransu.
Duk suna ciki. Duk suna ciki. Ai gaba ɗayan Ka'aba, gaba ɗayan garin Makka, kusan mafi yawancin garin Makka yana cikin abin nan hurumi ne. In ka bi hanyar Madina ne da ka je wannan katon masallacin da ake kira Masjidu Aisha, to kaga wannan yana wajen hurumi ne.
Dama ni nufi na din banda dai dukkan Arfa, dukkan wajen al'ada da aiki.
Duk gaba ɗaya cikin hurumi suke.
Nisan Arfa ne saboda shiga ciki ba ne ko kuma?
A'a, inda Allah ya iyakance kenan. Ba wai ne saboda Ubangiji ta Allah ya iyakance inda manzon sa. Tun su wahayi magana ta kare. Mimma yadullu ala annaha lam tufaddal li munasabatin muwaqqata. Wannan ke nuna a ce alfarman Makka ba wai sai an shigo watan da ake yin aikin haji ba. A'a, tun ranar da Allah halitta sammai da kasa ya sa wannan alfarmar ga Makka. Wa inna ma hiya ariqatun asila, abu ne da daddai kuma da yake da asali fi ta'zimi wajen girmamawa wata kadisi da kuma tsarkake wurin. Amma tahrimu Ibrahim alaihi salam, amma yadda Annabi Ibrahim ya sanya wa Makka alfarma a lokacin sa, fa huwa izharu li tahrimillah, wannan bayyana hukunci tabbatacce ne da Allah dama ya zartar da shi. Shi Annabi Ibrahim ya bayyana shi a fili, amma ba wai shine ya haramta din ba. Na shida, annal iman as-sahih huwa ar-radi'u min maharimillah wa ta'addi hududihi. Sahihin imani shine ke hana mutum ya zakewa abin da Allah ya haramta, shine ke hana mutum ya ƙetare iyakokin Allah. Shi yasa ce limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir. In dai mutum yayi imani da Allah ranar ƙarshe, to ba zai zuba yawa ba yawa mutum ba zai yi ba. Na bakwai, tahrimu safaki dima'i fi Makka, haramcin zubar da jini a Makka. Wa zahiruhu at-tahrimu mutlaqan, zahirin hadisin na nuna kowane irin zubar da jini. Wa yati bahthuhu insha Allah ta'ala fil hadith alladhi ba'da hadha, a hadisin da yake ba wannan na bayan wannan ƙarin bayani zai zo akan wannan. Na takwas, tahrimu qata'i shajariha, haramcin yanke bishiya a Makka ko sare ta. Zahiru su sawawan akana qad nabatat bi nafsihi, nabata bi nafsihi aw gharasahu adami. Wannan na nuna kowace irin bishiya, sawawan ita ta fito da kanta ko kuma dan adam ne ya dasa ta. Za a fahimci wannan a zahirin hadisin. Wa ya'ti bahthuhu insha Allah, ya hadisi na gaba za a yi bayanin wannan kuma. Na tara, annahu la yahillu li ahadin an yatarakhasa bi qital rasulillah, ba shi halatta wani ya ba da rangwamen ayyayin kisa tunda manzo Allah ya taba umarnin a kashe wani, fa yuqatilu fi Makka, balantana ce zai yaki mutane a Makka. Wannan bai dace mutum ya haka ba. Na goma, annaha ubihat lin nabi sallallahu alaihi wasallam sa'atan, lam tubah qablaha wa lan tubaha ba'da. Annabi kansa an halatta masa wata sa'a ce a yini ɗaya, kafin wannan sa'ar ba a halatta masa ba, bayan shuɗe wannan sa'ar kuma ba za a sake halatta wa kowa ba. Na 11, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fataha Makka an watan. Manzon Allah ya buɗe Makka ta hanyar cin su da yaki ne. Li qawlihi fa in ahadun tarakhasa bi qital rasulillah, idan wani ya kafa hujja da cewa ai manzon Allah ya yaki Makka, wato ai matsala ce da malamai suke saɓani, shin Makka an buɗe ta ne ta hanyar an ci su da yaki, an fi ƙarfin su, ko kuma an buɗe ta ne ta hanyar sulhu? Malamai sukan yi saɓani, waɗansu suka ce Makka ba yaki ba cin su akai da yaki ba, sulhu akai. Daga cikin kwakwara abin da suke kawo wani hujja da ai manzon Allah da ya shigo yana cewa dukkan wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya je Ka'aba ya tsira, wanda ya shiga gidan sa ya rufe ƙofa ya tsira. Ma'ana kamar yana cewa zan zauna lafiya da ku da sharadin ku yi kaza, su kuma duk sai suka yi kaza din, kaga ya zama mai kenan sulhu. A baɗin suka ce tunda aka yi da yaki, su kuma suna daga cikin abin da suke tattuna manzon Allah ya umarnin a kashe wani, ai ya zama yaki aka kenan. Kuma da kansa ya ce an halatta wa Makka wata sa'a, wannan ya nuna ya yaki Makka. To wai meye menene riba ko abin da ke ƙarƙashin sabanin, me za a kalato? Idan ka ce an yaki Maka an ce da yaki, idan na ce sulhu aka yi, wani hukunci zai ginu ƙarƙashin fahimtar ka ko fahimtar ka? Ai ba haka kawai malamai suke tatar baki ba, ko abin da suke son su tabbata. Idan Makka cinta aka yi da yaki, kenan gaba ɗaya garurukan Makka sun gidajen Makka sun zama ganima. Ganima kenan a hannun manzon Allah. Sannan ganima ce ko fai'i ne? Idan ganima ce, dan mai manzon Allah bai raba ba? Ina fata an fahimta. Idan ka ce ko sulhu aka yi, da an yi sulhu kaga gidajen su nasu ne, ba su zama ganima ba. To shine abin da suke son su tabbatar a ciki, da waɗansu hukunce-hukuncen da ba wannan ba, wanda a gaba idan waɗansu hadisan sun zo masu dangantaka da abin bayani zai karu insha Allah. Na 12, wujubu tabligh ilmi liman lam ya'lamu, wanda bai san ilimi ba wajibi ne a sanar da shi, la siyama inda al-hajati ilayhi, musamman lokacin da ake da buƙatar sa. Wa hadha ma hamala Aba Shuraih ala nasihati Amr ibn Sa'id, wannan ne yasa Aba Shuraih yayi ƙoƙarin yayi nasiha ga Amr ibn Sa'id. Na 13, qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce wa fihi dalilun ala qabuli khabar al-wahid, ashe da mutum da ya kawo labari ai ya karɓa, li'annahu ma'lumun anna kulla man shahida al-khutbata qad lazimahu al-iblagh, domin tun da ya ce li yuballigi shahidul ghaib, duk wanda yake ne ya je da wanda baya nan. Ashe idan ka tashi jiyar da wanda baya nan, sai ka samu wani ya raka ka kun kai adadin tawatiri, ko in ka isa kai kadai yayi, in kadai yayi shine mahallin shahid din da cewa ashe ana ya karɓan khabar al-wahid.
Kalmar
Anwa wato rinjayar mutane, qaharan, alqahru shine al'anwa. Na muna jinka.
Gaskiya ina son roƙi wata alfarma ko a baki ko dai shawara haka, ko ba zan manta ba, kamar shekaru 3 da aka yi tafsiri, ka yi bayani a cikin suratul Fath, ka yi bayani yadda mutum zai aikata ayyukan umra gaba ɗaya daga farko har ƙarshen da kuma bidiyoyi da ake ciki da sauransu, duk ka yi bayani. To irin wannan a kawai Allah in za a samu lokaci a yi mana da ita a ɗauka a kasa irin yadda za a yi ayyukan hajji kamar yadda aka kwatanta mana wa'ancan a taƙaice.
Eh, ai na taɓa yin lakca ba sosai ba su bi ba kan aikin haji. Eh, kuma akwai ƙasar a wurin mutane da dama, na taɓa yin sosai da sosai. Sai dai kuma kamar ba lalle ba ne ya zanto wato kamar ni kaɗai da zan yi, malamai da dama ina da sun yi. In dai mutum yana bibitar faɗakarwa ta malamai da dama duk sun yi. Kaga na taɓa yin cikakken bayani akan aikin haji tun daga fita har ka je har ka dawo. Wannan a Kano kenan, na taɓa yi a Bauchi. Waɗannan ƙasar da suna na tsakanin mutane. Sannan bana akwai kamfanin ko kamfanin Kabo ne ko ARS, ɗaya daga cikin airline ɗin nan ya ɗauki nauyi a gidan Rediyon Freedom. Kusan program uku muka yi a jere, awa ɗaya ɗaya kowanne. Muka ɗauki ɗaya akan umara ita kaɗai. Na yi bayani daga farkon ta har ƙarshe, ko mutane suna bugo waya tambayoyi har aka kare. Na biyu akan aikin haji kaɗai. Haɗuwa ta uku akan ziyara Madina kaɗai. To kaga waɗannan ina ga idan mutum ya samu kasa ɗin uku za su taimaka mu.
Hadisin da kila kansa za mu tsaya tunda malam yana da bada reference da shi cewa ƙarin bayani sai a hadisi na gaba, sai mu tsaya a kansa idan mun zo kan shi. الحديث الخامس عشر بعد المئتين، حديثنا 215، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عبد الله بن عباس manzon Allah ya ce yawma fathi Makka, a ranar da aka buɗe Makka, la hijrata ba'da al-fathi, to babu wata hijira fa daga Makka zuwa wani gari tun da an riga an buɗe Makka yanzu, walakin jihadun waniya, sai dai mutane su dukufa wajen raya jihadi tare da yin kyakkyawan niyya in za a je jihadi. Wa idza tumfirtum fanfiru, amma idan shugaba ya ce ku fito a tafi yaƙi, to ku fito a tafi da. Idan akwai waliyul amri, idan akwai amir wanda zai ce a fito a yaƙi, to sai a tafi. To wannan sai nuna ashe ba mutane suke fitowa da kansu sai za su yi yaƙi ba, sai da me? Sai da amir. Dan manzo Allah ce idza tumfirtum, kaga ustumfirtum a nan mabani lil majhul, ba ku ne kuka yi niyyar fita ba, shugaba ne ya ce ku fito. To kuma shugaba shine shugaba musulmi wanda yake da iko na musulunci. Wato dukkan mutumin da ba wai ba a samun shugaba da zaka ce dukkan kasa ta karɓe shi, amma yana da mafiya rinjaye suna tare da shi. An gane ko? Duk shugaban da mafiya rinjaye suke tare da shi, 60 cikin 100, 70 cikin 100, to zai iya yin jihadi. Kuma ya zanto dama shi wannan shugaban shi ke da ikon kafa kotuna, a hannunsa gidajen kurkuku yake, shi ke ba da albashi, shi ke hana. Wato shi irin wannan shugaban ya kurura da jihadi, to sai ku bi shi a tafi. Amma kaga banda shugaban ƙungiya kenan. Shugaban ƙungiya ai shugaba ne da mu a tsakankanin muka yi da kana yi ka ko da a unguwar su ma wani bai yarda da shi ba, ballantana ya ciyo mana bashin jihadi kawai haka mu tafi. Wannan magana ta gaskiya, yadda ka'idar musulunci take kenan fa, idza tumfirtum fanfiru, yan an ce ku fito a tafi to sai ku fito. Kaga ba ku za ku fito da kanku ba sai an ce ku yi me? To kuma waye zai ce ku fito? Amir, wanda aka yi wa baya akan musulunci. Kaga inda za mu bi nasi za mu samu hutu mai yawa, amma da mun kaucewa nasin hadisin manzo Allah, wallahi za mu shiga cikin rudu mai yawa. Kuma sai shedan mu zama ganimar shedan kawai, ya za mu ya kai mu inda ya ga dama cikin ramin halaka. Allah tsare mu. Wa idza tunfirtum fanfiru. Wa qala fi yawm fatih Makka, manzo Allah ya saki faɗa ranar da aka buɗe Makka, inna hadha albalada harramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Wannan gari da kuke ji da gani fa, Ubangiji ya haramta shi tun ranar da ya halitta sama da ƙasa. Wa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawm al-qiyamah, yana nan a matsayinsa na haram har ya zuwa tashin kiyama. Wa annahu, yadda haramcin ko yake shine, lam yahill al-qitalu fihi li ahadin qabli, ba a halatta wa wani yaki a cikin Makka ba kafin in zo, in ji manzon Allah. Wa lam yahill li illa sa'atan min naharin, ni kana ba a halatta ma in yaki ba a cikin Makka sai sa'a ɗaya a cikin yini. Wa hiya sa'ati hazihi, ita ce wannan sa'a da nake ciki. Wa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawm al-qiyamah, tun daga yanzu kuma har zuwa tashin kiyama Makka tana nan a matsayin ta na hurumi, haramun ce. La yu'dadu shawkuhu, ba za a yanke wato ko da wato tsiro mai kaya ba. Wala yunaffaru sayduhu, dukkan abin da ake farauta shi ba za a zaburar da shi ba a Makka, balantana a farauce shi. Wala yultaqatu luqtatuhu, sannan bai halatta ba a tsinci tsintuwa a Makka, illa man arrafa, sai wanda zai riƙe yayi ta jigiya har abada. Ba hali ka za ka yi ta cigiya har abada. In ko ba haka ba, kana ganin sai ka tafi kabarta. Amma ga ko tsintuwa a Maiduguri ko a Kano, idan ka tsinta kai cigiya ba samu ba, sai ka cinye kayanka ba. To banda Maka ba za ka cinye ba. Eh, a sai ka bari wanda zai cigiya a can wurin, ko ka je wani wurin ka ajiye kai tafiyar ka. Kai dai ka kautar da kan daga laifin daga kanka. Dan Allah a ce tsintuwa ma ba za ka so a Maka, ina ga wanda suke zo su yanka aljihu tsakani da Allah. Idan mutum ya san wannan matsayin na Maka, zai je wannan ta'addanci? Wala yuqtala khalahu, ba za a sare ko a yanke ciyawar Maka ba, ciyawa ba a Makka haramun ne ke masa ta'addanci. Faqala al-Abbas, sai.
Abbas ya ce da shi, ya Rasulullah, illa al-izkhir, ya ce maza Allah, sai ciyawar da ake kira al-izkhir, da Allah ya ƙyale mana ita kar ta shiga cikin haramci, a bar ta ga mutanen Makka, fa innahu liqainihim, domin abin nan kain shine wato gashi nan kajin yau kuma Hausar ta rikice, kain wato haddad, haddad ba makeri, illa liqainihim, sai a bar izkhir kadai ga makeransu, dan makera sukan yi amfani da ciyawar wannan ta izkhir wajen hura wuta. Ita dan Allah a halaka ma iya yanko ta. Wa buyutihim, sannan kuma domin gidajen mutane, dan sukan yi amfani da ta sama in za su yi rufi, idan suka cicire itace a sama sai su kawo wannan ciyawar ta izkhir su sa, sannan kuma sai su dora kasa a kanta, su suna riƙe kasa yadda ɗaki ba zai ruwa ba. Da Abba zai faɗi haka fa qala, sai manzo Allah ce illa al-izkar, to shikenan sai izkar din idan an yi wato kaga ban ciyawa ce ta daban ba izkir ba, ba zai duba. To ita izkir din ciyawa ce, ni da ta na taba ganin ta, ban taba ganin ta a nan gurin ba, dan na taba tambayar wani ce ya take, wato izkir yadda take, kuma yadda ko da a nan gurin ma malam ya bayani cewa wato ita wato ciyawa ce tana yin jijiya ko saiwar ta yi ƙasa, ba faɗi take haka ba, ƙasa take yi. Sannan in ta fito kuma siririya ce, siririya ce, ciyawa ce siririya, takan ɗan yi tsawo haka, tana da ganye. To idan aka ɗauke ta aka sanya akan rufe, aka sanya ƙasa a kai, sai ta kame ƙasar da juna, ta yadda ko an yi ruwa baya zuba. Sannan suna yin amfani da ita wajen rufe mamaci a makabarta. An fahimta ko? A sassa ta a gefe da gefe, sai a sa kasa kai a rufe, ta yadda ƙasar ba za ta isa zuwa ga gangan jikin mamaci din ba. Saboda haka ban san sunanta da Hausa ba, tunda ni dai ban taɓa ganin ta a nan ba. Eh? Ban ji ba. Haka sunanta yake, kana tabbas? Yanzu za mu yi ruwaya ne daga wajen ka cewa ka faɗa mana sunanta kaza ko ba kana tabbas, kaga shi kenan. To alhamdulillah dai. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, inqita'ul hijrati min Makkah ila ghairiha, hijra fa ta yanke in dai daga Makka ne zuwa wani gari, li'annaha walillahi alhamdu biladun islamiyya, dan Makka ta zama garin musulunci. Yanzu ba hali kace zaka gudu daga Makka ka je wani gari kai hijira, amma daga wani gari da ba Makka ba zuwa wani gari na musulunci, to wannan kuma har yanzu hijira tana nan, ba ta yankewa har tashin kiyama. Amma al-hijratu min ghairiha fa hiya baqiya, hijira daga wani garin da ba Makka ba, wannan kan hukuncin tana nan. Min kulli baladin la yuqimu al-insanu fihi dinahu, daga dukkan garin da baka iya tsayar da addini zuwa garin da zaka iya tsayar da addini. Na biyu, annal jihad baqin wajibun inda wujudihi wa niyyatuhu inda adami, wato jihadi hukuncin sanan wanzajje ne, wajibi ne yayin da aka same shi a fita jihadin, wa niyyatuhu inda adamihi, idan ko a babu jihadin a yanzu saboda babu amir da aka yi wa abin nan, mutane ba su da istidadi, to ya zanto akwai niyyar jihadin a zuci. Shine walakin jihadun wa niyya. Ko da babu jihadin ya zanto akwai niyyar jihadi a zuci, kana ji a jikinka jihadi wajibi ne, kuma kana fatan ranar da za a samu amir shugaba na musulunci wanda za a yi wa mubaya dan a yi jihadi a cikin ranka ne a lokacin ba dan rayuwarka ba da kenan. Dan shi dukkan ibada wadda ba ta mutum ɗaya ba, har kawai wani ba zai ce zai yi ta ba shi kaɗai ko ɗan su zuwa su kaɗan, kashi ɗaya cikin 10 sai za su je su bayan su ba su ne jama'a ba, su yi magana a madadin al'ummar musulmi ba zai yi ba. Al'ummar musulmi jama'a ce. Kaga da jihadi da tsayawan Arfa da azumi da sallar idi dukkan su ibadat ne jama'iyya. Ba a yadda ba wata shirzima minan nas, waɗansu tsiraru cikin mutane su ce za su yi a madadin sauran. Yanzu kawai a samu waɗansu kawai yanzu su ce su a lissafin su gobe ne Arfa, shikenan sai a yadda da su? Ba za a yadda da su ba. Ko waɗansu ce su sai Juma'a sannan ne Arfa take, kaga su ma ba za a yadda da su ba. Saboda haka waɗansu tsiraru kaɗai ba za su iya ɗaukan doka a hannunsu ba, ka'ida ta musulunci kenan. Dan musulunci ana buƙatan al'umma. To wannan ya zanto shi jihadi kashi biyu ne. Akwai jihadi na hujum, kai hari, a kai hari ga Abokan adawa. To wannan shine dole sai da amir. Akwai jihadi na difa, wato kariya. An zo za a yaƙe ku a garin ku, a fatattake ku, a karkashe ku, irin yadda aka yi wa waɗansu musulmi kamar a yawancin da sauran wurare. To a nan gurin ba ku jira sai an samu amir. A nan za ku kira amir din, ku samu wani ku ce to kai yanzu ba wai kai amir ne ba da aka ce mu baya, kai ne kwamandan yaƙi a yanzu, don dole mu kare kanmu, mu kare masallatanmu, mu kare makarantunmu, mu kare gidajenmu. Ina fata an fahimta. Wannan tambayar ta tana da muhimmanci. Duk malamai sun yadda akwai jihad hujumi, akwai jihad difa'i. Jihad hujumi shine ka kai hari da kanka inda abokin adawa ke. Jihad difa'i shine an zo za a kawo maka hari ƙasar ka kare. Wannan wajibi ne. Wannan ko kai kadai yan fashi sai ga gidanka, manzon Allah ya ce yi masa wa'azi. In ya ki ji, manzon Allah ya ce faɗawa jami'an tsaro. Sahabi ya ce ba jami'an tsaro a kusa, manzo Allah ya ce ɗauki makami ka kare kanka. Yace in ya kashe ne ce kai shahada. Yace in ne na kashe shi ce ka kashe iska ba haddi a kanka. Wannan kai kadai ma a gidanka an halatta ma wannan, ballantana a unguwarku, a garinku waɗansu su je za su kawo muku hari. Ai ba ku tsaya ku ce sai an samu amir da za a yi masa baya. Wanda ya ɗauko makami ya fito a cikin ku za a ga wa ya fi ƙwazo, sai a naɗa shi shine amir. Maganar kenan. Dan idan an zo wajen yaƙi ba ana neman wa ya fi takawa ba ne, wa ya fi jarunta. Haka Imam Ahmad bin Hanbal ya ce an zo ana tambayar sa mutane guda biyu aka kawo mun, ɗaya daga cikin su jarumi ne sosai amma kuma yana waɗansu ayyuka na fasikanci, ɗaya daga cikin su ga takawa da kiyamar laili sai dai kuma rago ne. Yace ku bani wancan fasikin. Yace ba yaƙi za ba, ku bani wancan fasikin mu amfana da ƙarfin sa, fasikancin sa shi kadai shafa bai shafe ba, amma in kuka ɗauki wannan kiyamar lailin sa shi kadai za ta yi wa amfani, sannan zai jawo mana rauni. Na uku, an gane ku, wa annal jihad bakin kai na biyu kenan, wajibun inda wujudihi wa niyyatuhu inda adamihi, wa kadhalika an-niyyatu salihah, haka niyya ta gari rukunun asasiyun fi qabul al-a'mal, babbar jigo ne wajen karɓan ayyuka, wa alaiha al-madar, akan niyya ta gari ne ma aiki ke kaiwa ya komo. Na uku, qawluhu idza tunfirtum fanfiru, idan an nemi ku fito to ku fito, ai idza tulibtum lil jihadi, idan an nemi ku fito dan jihadi fa ajibu, to ku ansa kira din. Fa fihi wujubun nafar min al muslimi idza talabahu al Imam, wannan ya nuna wajibi ne musulmi ya fito idan Imam shugaba ya ce da shi a fito, likitali aduwin dan a yaki abokanan adawa, imma bi tanfirin am, imma shugaba ya kelanta jihadi cewa jama'a a fito gaba ɗaya. To duk wanda yake fitowa fa yayi laifi, sai fa in yana cikin waɗanda aka baiwa uzuri, su ne marasa lafiya ko guragu ko makafi, tunda Allah ce laisa alal ama harjun wala alal a'raji harjun wala alal marid alal marid, haka yake laisa alal du'afa'i wala alal ladina kaza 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 ila akhiri. An gane ku? In mutum yana cikin wanda aka baiwa uzuri dan kasancewa sa makaho ko gurgu ko mara lafiya to wannan, amma in shugaba ce a fito to dole ne kowa ce, sai fa in yana cikin wanda aka baiwa uzuri. Shine imma bi tanfirin am, ya ce a fito gaba ɗaya, kaga a nan gurin yayi shelan ta cewa jama'a a fito, aw bi ta'yin, ko kuma ya ayyana ya ce da wani da wani ku fito, ko kuma runduna kaza tun zama an karkasa jihadin, runduna kaza ta fito, kila yanzu a nan a ce bataliya ta kaza, a su bara da musulunci a ce bataliyan Umar dan Khattab, duk sun san kansu a cikin rajista, Abu Ubaida duk sun san kansu, Ali bin Abi Talib duk sun san kansu, Khalid bin Al-Walid. Haka ake kasa gidajen, haka ake kaso din, za a classify din su yadda za a gane. Idan shugaba ce runduna kaza ta za ta fito ko da wani da wani za su fito, to sauran bai zama wajibi a kansu. Amma in ya ce jama'a a fito gaba ɗaya, to ya zama wajibi akan kowa da kowa kenan. Faman ayyanahu al-imamu kharaja, duk wanda shugaba ya ayyana shi ya ce wane, to dole ya fita. Na huɗu, tahrimul qital fi Makka, an haranta yaki a Makka, fala yahillu li ahadin ila yawm al-qiyama, ba shi halatta ga wani ya yaki a Makka har zuwa tashin kiyama. Na biyar, anna halaha lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko anna hillaha lin nabi sallallahu alaihi wasallam khassa min khasa'isihi, wato halattawa annabi yayi yaki a Makka wannan khususiyya cikin khususiyya dinsa. Wa annaha uhillat lahu sa'a thumma 'adat hurmatuha kama kanat منذ خلقت السماوات والأرض.
Kuma an halatta masa ne wata sa'a ɗaya, sannan haramcin ya sake dawowa irin yadda yake da tun da aka halitta sama da ƙasa. Na shida, tahrimu qata'u shauki min fi haramiha, haramun ne mutum ko kaya ya ce zai yanke ta. Tsiro da ya fito mai kaya a jikin mutum ba zai yanke ba a cikin hurumin Makka. Wa tahrimu qata'i shajar alladhi laysa fihi shawk, haka kuma haramun ne ya sare dukkan wata itaciyar da babu kaya din ma a jiki, min babi aula. Kaga wannan aiki ya fi cancanta, tunda mai kaya ma an ce ba za ka sare wa ballantana mara kaya. Wa kazalika alkala, haka ciyawa ce alkala. Na bakwai, tahrimu tazjiri saidihi, wato haramun ne mutum ya zaburar da abin farauta a cikin Makka, kamar mutum ya ga kurege ya zaburar da shi ma haka, ka ce iska ma shi, yin haka din ma haramun ne. Kaga ba ma farautar ba kenan. Wa habsihi, ko mutum ya kama abin bai farauce shi ba amma sai kama shi ya sa a cikin keji, an gane ko? Wa qatluhu ashaddu hurmatan bi tariq al-awla. To kaga a ce za a kashe abin kuma ai ya fi haramci. Ko tsuntsu ku gani sai ga tsuntsaye nan kusa da harami ga wanda ya je aikin haji ko umara, kamar ka taka shi baya tashi. Dama Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu azabun alim. Zai jarrabe ku da wani abu na farauta, gashi kamar ka kama da hannu, in ma ka jefa da mashi baka kuskure ka iya samu, amma kuma an haranta ku yi farautar a wajen. Allah ya yi haka dan ya jarrabe ku, ya bayyana da waye ke jin tsoronsa, waye kuma baya jin tsoronsa. Was-saidu huwa al-hayawan al-ma'kul. Abin da ke kira as-sayd shine wato dabbar da a iya cinta, al-mutawahhishu aslan, wanda asalinta ba ta cikin gari bace, ta daji. To wannan ce aka haramta mutum ya ce zai farauce su. Wato su dabbobi kamar yadda malamai suka faɗa, wato kashi huɗu ne. Akwai dabba wadda take ba ta daji ba ce, ta gida ce, tumaki, awaki, shanu, raƙuma, kaji, zabi. Wannan ba a haramta maka ba kashe su a cikin haramin Makka, ba a haramta maka ba. Idan mun je mina ba muna yanka ba a cikin hurumi, amma tun da su dabbobin gida ne an halatta maka. Daga nan gudun sai na biyu, dabbobin da suke halal ne asalin su amma dabbobin daji ne, kamar su barewa, kaga dabbar daji ce ba ta gida ba. To wannan haramun ne kace zaka farauce ta a wannan cikin hurumin Makka din, sai fa in ta fita daga wajen. Kaga ba maganan ka ce zaka, ko da ka kama ta ka daure ta ka sa a keji ka ce amma ba zan harbe ta ba nan, ba zan yanka ta ba sai na fita hurumi, ba za ka yi ba. To sai na uku, dabbobin da suke bai halatta a ci su ba kuma ba sa cutar da ɗan adam, su ma nan haramun ne kace zaka farauce su, dan ba dama ba a cin su kuma ba za su cuce ka ba. To kaga me yake hujjar ka kashe su? Baka da wata hujja. Daga nan sai na huɗu, dabbobin da ba a cin su kuma suna cutar da ɗan adam. To wannan saboda cutarwar da suke wa ɗan adam ya halatta a kashe su ko da cikin hurumin Makka ne. Hadisi zai zo a kansu nan gaba. Daga cikin su akwai hankaka, an gane ko? Akwai shaho wanda yake ƙwace ɗin nan haka, an fahimta ko? Akwai jaba, mutum na iya kashe ta ko da a cikin hurumin Makka dan tana cutar da ɗan adam, warin ta ma ai. Kare mai cizo, kaga banda kare mara cizo, duk wannan a cikin hurumin Makka ma ana iya kashe su. Hadisi zai zo nan gaba. Abu na takwas, tahrimu akhdh al-luqta ko al-luqata, haramcin mutum ya ce zai ɗauki tsuntuwa fiha a Makka illa liman akhadha li yu'arrifaha da'iman, sai fa ga wanda zai ɗauka yayi ta shela har abada, da'iman wa abadan. Na tara, istisna'ul izkhir, an togace ciyawar da ake kira al-izkhir min al-kala'i daga dangin ciyayi. Ita wannan mutum ya iya yanke ta lil hajati shadidati ilaiha, dan ana da tsananin bukatuwa zuwa gare ta. Fa yajuzu akhdhuhu radaban aw yabisan, da haka idan mutum ya samu ciyawar izkhir ko dan ya ko busussa zai iya cirarta.
Na goma, anna ba'd sunna takunu bi fahmin yulqihi Allahu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ba wahayi ba ne ba, fahimta ce Allah ya jefa a cikin zuciyar annabi, sai kuma Allah ya tabbatar da shi akai. Kaga ayyana cewa banda kaza banda kaza, da aka zo kan izkhir sai Abdullahi sai Abbas ya ce manzon Allah banda izkhir da ya ƙyale izkhir saboda mutane suna amfani da shi. Allah ce banda izkhir din. Kama qala ta'ala wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Na sha ɗaya, anna al-fasl al-yasir alladhi la yu'addu qati'an lil-kalam la yadurru bayna al-mustathna wal mustathna minhu. Wato idan ka iya faɗin zance a fahimci hukunci ne na kowa da kowa, daga baya sai ka yi togaciya, ka yi exception, al-istisna kenan, togaciya. To idan an samu ɗan ƙanƙanin lokaci tsakanin zancen na gaba ɗaya da togaciyar da ta zo baya, wannan babu laifi. Amma in lokaci yana da tsawo fa, togaciya tana da laifi. Kaga manzo Allah ya ce kar a yanki kaza, kar a yanki kaza, kar a yanki ciyawa. Ya dan yi shiru kaɗan, sai Abba zai ce manzo Allah amma izkir fa, sai manzo Allah ce to sai fa yin izkir ce. Kaga tsakanin shiru ɗinsa da wannan togaciyar ko exception ɗin da ya kawo akwai lokaci mai tsawo? To kaga wannan ashe a iya yadda da dukkan togaciya da zaka yi in lokacin babu tsawo tsakanin togaciyar taka da wannan abin da ka faɗa. Ah, kamar yanzu ka lokacin zaka sayar da gidanka, kana da gida a titin Dambuwar an san shi. To kuma a jikin gidan ka yagi wani ɗan fili kaɗan, sai kai kamar irin kiosk ɗin nan ko wani shago, kamar ba a cikin gidan ba yake ba, ana harkar kasuwa da shi. Sai wani ya zo, za ka sai gidan Dambuwar na sai ya zan nasu maka da shi, kuɗi nawa? Kaza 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 kaza. Ka saya? Eh, na saya. Na sayar maka? Eh. Ka sayar min da gidan? Eh, na sayar maka da gidan. Ya lale kuɗi ya baka, sai ka ce amma fa ban da shagon nan da ke ƙofar gida. Wannan togaciyar da kai kila ka yi ta ne bayan har an baka kuɗin, sai mu karɓe ta? Ba za mu karɓi wannan togaciyar ba. Amma idan a nan take nawa ka saya? A kaza ne, a kaza ne, a kaza ne. Eh, ka sayar mata ka? Eh, na sayar ma duka, sai dai wancan shagon. To kaga a nan ba ratan lokaci. Amma bayan har an ba kuɗi ka sa abin nan, kila yana shirin zai tafi kenan, sai ka ce ka ga zo banda wancan shagon ba. Kai wannan to kace ta ka ba za ka karɓe ta ba. An gane ko? Eh, dan haka ne lokacin da Ubangiji ta'ala yake cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idza nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Wato kar ka ce zan yi kaza gobe sai ka ce insha Allah. To kalmar wadhkur rabbaka idza nasit, sai wadanda suka ce in ka manta baka ce insha Allah din yanzu ba, ko mun tsawon lokaci ka tana, to ka ce insha Allah. To inda rigima take, wannan insha Allah tana da tasiri cikin abin da ka gina dazu ko ba ta da tasiri? Kamar yanzu misali na ce gobe in ka kawo min ziyara ƙarfe 10 da safe, zan wallahi zan baka wannan littafin insha Allah. Sai ka zo na ce na canza shawara, dama na ce maka insha Allah. Amma na ce gobe in ka zo ƙarfe 8 daidai wallahi zan baka littafin nan, dai shiru. Sai da aka yi sallar isha aka gaba, sai kalle kana sai insha Allah. Tana da tasiri wajen wancan alƙawarin? Ba ta da tasiri. To kaga ana idan ka ɗauki wasu kun rabbaka idza nasir cewa tana da alaka da illa an yasha Allah, ma'ana duk lokacin da ka tana zaka ce insha Allah, kamar yadda wadansu suka fassara ayar, kaga idan haka ne ba wanda kafara za ta kama a duniya, ba wanda kafara za ta kama, kuma kowa zai iya alƙawari ya saba, tunda an ba shi dama duk lokacin da ya ga dama ya ce insha Allah. Ha, kaga zai alƙawari nan da kwana 7 za a yi kaza, sai da aka yi kwana 5 ga abin ba zai yi ba, sai ce insha Allah. Ma'ana insha Allah ta wancan zancen sai na kwana 5 baya, kaga ba zai yi ba. Dole sai an samu ittisali bainal mustasna wal mustasna min. Mun gama ko na 12 yanzu ko? Anna makkata fataha annabi sallallahu alaihi wasallam anwatan, manzo Allah ya buɗe maka ta hanyar yaki ne, cin su aka yi da yaki, ba wai sulhu aka yi ba. Wa ya ati bayanuhu insha Allah, bayanin sa zai zo nan gaba. Wannan dai maganar an buɗe ta hanyar yaki ko ta hanyar sulhu, maganar za ta fi dacewa a babin jihadi lokacin za mu je babin jihadi, dan a nan ne hukunce hukunce za su biyo baya cewa in sulhu ne ko in haka.
Ina ga sai mu dakata haka, abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya kai mana.